Yau kuma aikin lauya da ɗan sanda zan yi, da ni da jami'an na ɓoye mun yi nasarar kawo muku wadda ake ƙara don ku yanke masa hukunci, ga kuma tuhume-tuhumen da ake yi masa. Wannan shine Salisu Balarabe, shine mai bada umarnin a kafta ko a gintse muku shirin kwana 90 da daɗin kowa, kuma bincike ya nuna cewa yana da hannu dumu-dumu a sanya kamaye cikin talauci a garin na daɗin kowa. Duk fitinar da Adama take yi a garin na daɗin kowa, Salisun ke ce mata action, kuma shi ɗin ne ya hana Malam na Ta'ala ya sami 60 ɗinsa na 11. Kuma jami'an fili sun gano da haɗin bakinsa ake musguna wa Rayya a gidan na Bawa Mai Kada. Tuhuma ta ƙarshe da ake yi wa Salisu Balaraba ita ce yadda ya shiga ya fita wajen hana Rayya amincewa da soyayyen Yawale.
Za ta aure ni.
Yawale, me haka?
Dan Allah, Rayya, dan Allah.
Salisu Balaraba dai gawurtaccen mai bada umarnin bayan fage ne, to kowane tuhuma kuke masa kuma wani hukunci ya dace da shi? Kafin ku yanke hukunci, na manta na gaya muku cewa Malam Ali dai na kwana 90 ya sami tserewa daga gidan yari, har ma an gan shi a gidan wani cin abinci yana ƙoƙarin haɗa soyayya da wata. Ga yadda abin yake.